الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amrun al-Jahani radiyallahu anhu ya ce: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وأديت الصلوات الخمس، وأديت الزكاة، وصمت رمضان، معناه وحججت وصمت رمضان، فهل علي من شيء؟ فمن أنا؟ أي وصمت رمضان وقمته، فمن أنا؟ Ma'ana dai wani mutum ne ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya manzon Allah, kaga in na faɗi kalmatu shahada, na ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi, na faɗi wannan, na yi sallah guda biyar, na yi zakka, na fidda zakka, na yi hajji, na yi azumi, kuma na raya dararensa. Wane man faman ana? Qala anta min as-siddiqin wa shuhada. To ashe idan mutum shi musulmi ne, ya yi wannan kalma ta shahada tun daga baka har zuwa zuci, ya tabbatar cewa Allah Ubangiji shine Ubangijinsa makaɗaici, kuma shine abun bautawan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa ya yarda ya gaskata cewa manzo ne daga Allah zuwa ga dukkan halitta, shi ma yana cikinsu. Sa'an nan ya ce masa, to idan na yarda wannan, sannan kuma na idar da salloli guda biyar duka na yi su kamar yadda aka umarce ni, na fidda zakkar abin da ya wajaba a kaina na dukiya, sa'an nan kuma na yi hajji, na yi kuma azumi, kuma na raya dararensa. Menene ni wani irin mutum ne a cikin al'ummarka? Ya ce masa, kana daga cikin siddiƙin da shuhada. Wato ba mumini kurum ko ba musulmi kurum, mumini kurum ba ne, a'a, kana daga cikin manya-manyan waɗanda aka ba su daraja, an ba su suna na musamman. Matsayinka wajen imani, kana cikin siddiƙai waɗanda sun riga sun yarda da duk wani abu da Allah ya saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallama, komai ƙanƙanta, tun daga wato imatatul aza an tariqi har izuwa, wato daga share hanya har izuwa kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah, abin da yake tsakani na rassan bushiyar nan ta imani duka ya wato ya tsallake su, ya kai matsayin siddiqiyya, ya yarda da duk wa'annan abubuwa, ya zama siddiqi. To wajen waɗanda suka yi ibada fa, wani irin mutum ne? Ya ce masa, kai kana daga cikin waɗanda sun sadaukar da kawunansu, sun ba da makansu gaba ɗaya saboda neman yardar Allah, an kashe su a yaƙi fi sabilillahi. Ashe ka gani, shi mai azumi yana azuminsa, yana kwance kan gadon shi ko kuma yana zaune cikin gidan shi, cikin iyalan shi, amma Allah Ubangiji yana ba shi darajar siddiƙai da shuhada kullum dare da rana. Saboda haka ya kamata mu gode wa Allah akan ni'iman nan ta azumi. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abin da zai auku ko abin da yakan auku akan al'ummu, musamman al'ummun kafirai, garuruwa manya-manya na kafirai da al'ummu manya-manya na kafirai waɗanda sun gagari kowa da kowa a wannan zamani namu. Yana cewa wa in min ƙaryatin, babu wata alƙarya, babu wani birni, babu wata, wato babu wata al'umma wadda ta bunƙasa, ta ƙasaita, ta kai inda ta kai na ci gaba da kuma mallakar abubuwa da ƙarfin yaƙi da sauransu. Babu ɗaya daga cikin wa'annan illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamati aw mu'adhibuha. Babu ɗaya daga cikin wa'annan garuruwa kafin kiyama ta tashi sai mun halakar da su. Wato babu alƙaryar da ba a ɗau mata wannan alkawari ba. Wannan abu ne wanda yake rubutacce a wurin Allah. Duk wa'annan manya-manyan birane na kafirai da manya-manyan wato al'ummu na kafirai, kowace ɗaya Allah ya ɗau alkawari kafin kiyama ta tashi sai halakar da su. Wannan ɗaya. Ko kuma ya halakar da su ta hanyar wato annoba ya sauka a kansu su halaka, ko kuma ya halakar da su ta wata hanya daban, wato ya halakar da su ta saukar musu da azaba. Azaba ɗin kuma ba iri ɗaya ba ne. Kasan azaba yakan zama kamar dai wato azaba wanda mun sani mu gwada wa mutum wahala, shi ma azaba ne. To Allah Ubangiji yana da rundunoni da yawa, ba kurum kamar mu mu ce runduna na gwamnati, sojoji, police, wato army da waɗannan air force da military da kuma waɗannan yan security da dai makamantansu, ko police da makamantansu, ko ba haka ba? To amma Allah yana da rundunoni iri-iri. Yana daga cikin rundunonin shi ruwa wanda muke sha. Akwai daga cikin rundunonin shi iska, wadda da ita muna rayuwa, kuma ita ce tana koronyo da gizagizai ta tara su zama ruwa. Yana daga cikin rundunoninsa wato kwayuka iri-iri waɗanda ido ma baya gani, amma in sun shiga jikin mutum sai su halakar da shi. Yana daga cikin wato iskoki, abin nan, rundunoninsa iskoki iri-iri, manya-manyan iskoki su guguwa da makamantansu, waɗanda su zo in a teku ne sun zo sai su rushe jiragen ruwa har su farfasa su. In kuma a sama ne aka samu jiragen sama, sai ajiyar musu da rauni su halakar da jirgin, su rushe jirgin, su halakar da waɗanda suke ciki. In ta biya ta kan wato gidaje da gine-gine na mutane, sai su rushe su. Iskoki kun san karfinsu. Duk waɗannan rundunoni na Allah. Sauro runduna ne, kuda shi ma runduna ne, macizai, abin nan, kunami, kunamu, duk wayannan abubuwa dukan su rundunoni. Cututtuka iri-iri, ka zo yunwa shi ma runduna ne, wato tsadar kayayyaki shi ma wani runduna ne, fari, wato sama ya hana ruwansa, a rasa samun ruwan sama, shi ma runduna ne. A'a, a samu amfanin gona amma a korar da wato tsuntsaye su zo su cinye, runduna ne na Allah. Ko kuma wato beraye su zo su cinye duk abin da ya bushe da abin da yake danye duk gaba ɗaya. Duk wa'annan rundunoni na Allah. Saboda haka to kuma har wa yau ni da kai da wa'annan sojoji da muka faɗa, air force da military da maka, dukkansu rundunoni na Allah. To saboda haka Allah Ubangiji yakan halakar da wa'annan al'ummu ta abubuwa, ta ababayin azaba da yawa. Yaƙe-yaƙe kaga azaba ne, yunwa azaba ne, Fitinu iri-iri da suke samun mutane azaba ne. Annoma kamar su kwalera da makamantansu azaba ne. Ba inda, wato ba inda mutum zai sa kanshi ba zai samu runduna na Allah ba. Kuma rundunonin Allah ɗin nan ba wuya su sa mutum ya tuba, ba wuya. Kagan ka kawo mutum runduna da makamai menene, a watakila ya yi taurin kai. Amma irin rundunar nan da yake zo ya kama mutum, rashin lafiya, cuta iri-iri, bala'i ya samu mutum ya rasa ma inda zai sa kansa, irin wa'annan abubuwa, in Allah yana so mutane rana ɗaya duk za su musulunta. Shi ne dai bai so haka ba. Saboda haka Allah Ubangiji yana cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Babu wata alƙarya face mu za mu halakar da mazauna cikinta gabanin tashin kiyama, sai mun gada musu wannan. Aw mu'azzibuha, ko kuma mu ɗanɗanar mata da azaba, ko kuma mu azabta su, su mazauna alƙaryan.
عذابا شديدا.
Ko mu halakar da su ta hanyar azaba mai tsananin gaske.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan rubutacce ne, tabbatacce ne cikin Allauhul Mahfuz, a cikin littafin Allah. Saboda haka babu makawa kowace al'umma sai ta ɗanɗana wannan. Shin malamai sun ce, shin wannan ya tsaya akan kafirai ne kurum, ko ko a'a, musulmin ma idan sun yi wasu abubuwa abin zai zo ya shafe su? Zai shafe su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idza ma zahara al-ghululu fi ummatin illa alqa Allahu fi qulubiha ar-ru'b. Idan zalunci yayi yawa, zalunci irin na danniya, na danne haƙƙin jama'a yayi yawa, to a nan al'umma komai ƙarfinta, komai yawanta, sai Allah ya saka tsoro, wato ya saka tsoro a cikin zuciyarta, ba za ta iya mata kare kanta balle ta kare wani, za ta zama tana da raunin gaske. To wannan ɗaya kenan. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma fasha zina fi qaumin illa zahara fihim al-qatl, al-maut, illa kathura fihim al-maut. Zina in ya yaɗu a ƙasa, me zai faru? Mutuwa sai ta yi yawa a ƙasar. Sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa wa ma mana'a qaumun az-zakata, ay ma mana'a qaumun zakata amwalihim illa qata'a Allahu anhum rizq. Wa'anda suka hana zakkar dukiyar da Allah ya ba su, idan sun hana zakka, to me za a yi musu? Sai ka ga hanyoyin da idan an bi su za a samu arzikin nan duk sun tottoshe. Allah sai ya toshe su, ya zamana duk abin da mutum ya yi sam ba za a samu wani karuwa ba, za a samu arziki ba. Ko kuma Allah ya kawo maka wani abu na daidai wa daidai wanda ba san kanshi ba, samu yana nan kuma akwai rami wanda tana haɗiye duk abin da ka tara. Ka je da abu kasuwa ka samu riba, amma ko gida ba zai isa ba, duk ya fita daga hannunka. Shine cewa Allah ɗebe albarka daga cikin wannan abu. Haka nan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma hakama qaumun bighairi alhaq, ma hakama qaumun bighairi alhaq illa kathura fihim aw fasha fihim ad-dam. Sai ka ga jini ya yawaita. To wancan ɗin ya ce inda zina ya yawaita mutuwa za ta yi yawa, nan kuma ya ce jini ne zai yi yawa. Me ma'anansa? Sai Allah ya yi musu ibtila inda ba a yin aiki da Alkur'ani, ba a yin aiki da littafin Allah, ba a adalci cikin shari'a. Me zai faru? Allah sai ya kawo musu bala'in faɗace-faɗace yanda zubar da jini ya yi yawa, wato kashe-kashe kenan za su yi yawa. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma taraka qaumun wa ma nakatha aw khatara qaumun al-ahda illa sullita alaihim al-adu. Mutanen da suka karya.